Ilaha illallah.
Hailala zan wa waƙe, hailala zan wa waƙe, na ji matsayin da take tun da Rabbana yake take la ilaha illallah. Cika ta mai girma fatan da yake shi ma rada zai cika izama da la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Na ji ke ce tsakani sama jalla rahamani, ƙasa sahibul husni wal jamala Abdullah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Sida Abdul Qadir ma matsayinsa da alfarma, to da ita ya sama la ilaha illallah. Haka Shehu Tijjani jikan ɗan Adanani, shi ma ita ce tsani la ilaha illallah. Haka Shehu Barhama shi ma ita ya kama, dubi Shehu Gibrima da la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Ga Abul Futuhati da ita ke munajati, faɗi ko akan titi har da Shehu mai hula. Cota ga Abubakari Shehu mai hali na gari, shi ma ita ce sirri la ilaha illallah. Ku dubi Shehu 'yan mota yadda ya yi ta begenta sai da ta zamo shi ita la ilaha illallah. Shehu Harazimi gashi in ka dubi taken shi tambarin gidan nashi la ilaha illallah. Shehu Ɗahiru mai Bauchi shi ma ita ce tsani la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Wa yake son yayi zance, wa yake son yayi zance da Allah kasantacce, to ga lambar kiran ita ce la ilaha illallah. Assalamu alaikum.
Malam tauraruwa sanu, ina yi maka baiti yanzu, ran da za ka je gun Allah ka cika da la ilaha illallah. Allah saka alkhairi. Za mu gabatar da wato muna ƙara ba sai dai haƙuri shawara mutum biyu kacal, Malam Ishaqa mai Ahlul Bait.
هو سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بلا الله. Kamar da shi ya umarce ni, insha Allah ba zan haura minti 2 ba. Bi ismika ya rabbi ilahuna, bi aunika ya jalla ilahuna. Nake fara yabo ga nabina rasulun hada hadan amina. Ya rabbi ya rabbi ilahuna, ka daɗan basira ilahuna, ka ƙara na hazaƙa ilahuna, domin darajar da hadan amina. Ahalar baitin rasulu kuna ke yi wa waƙata. Ahalar baitin rasulu kuna ke yi wa waƙata. Ya Allah ba ni basira mai ta yabo na rera, kun ji kokin manzo nura a halin baita abin gaunata. Ya Allah sarkin sarauta, ka ban ilimi da fahimta na yi waƙa domin na Muhammad babin gaunata. Na gaisuwa da salami a gurin al'imami mai garin baitulan harami shine babin gaunata. Bayan na yi gaisuwa na a gurin Shugabana shine mai garin Madina, Muhammadu bin gaunata. Nai nufin zan rera waƙa a gurin masu hazaƙa, jikokin mai hazaƙa, Ahlul Baiti bin gaunata. Ahlul Baiti na so ku, na so kakan naku, sansane ya sa na so ku, Ahlul Baiti bin gaunata. ‘Ya'yan gidan Abbasu, ‘ya'yan Ja'far zan sawo su, Ali Aqil su ne Ahlul Baiti bin ƙaunata. Shehu Ahmad jikan Mudahharun, Shehu na kira ka amsa mini, jikan da bin ƙaunata. Khatimi al-khatimi, maqam al-khatimi, Shehu Qutubil Makhtumi Tijani jikan da bin ƙaunata. Shehu Abdulkadir, Shehu Abdulkadir, idan wani shehu jikokin ɗan adana ne, shi ne bahabin ƙaunata. Shehu mai Bagdadiya, mai ɗariƙar Ƙadiriya, na so ka da kyau da biyayya, jikan bahabin ƙaunata. Shehu Lasmala ya mai yawan daraja, Shehu jika gunan imami, shi ne bahabin ƙaunata. Ƙarshe Shehu Ibrahim Barhama, wallahi ranar kiyama maƙiyinka sai na dama saboda ƙinka abin ƙaunata. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيء الله يسار ربنا هجي lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kai tsaye wanda zan gabatar, wato sai Bashir ya kamata na gabatar, amma to za mu gabatar da Saidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallah, bismillah. Dan gafara na kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، ومن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فيما رواه البخاري ومسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والقائل فيما رواه مسلم: إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى بني هاشم من قريش، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خير من خيار من خيار، وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل: آدم فمن دونه تحت لوائي يوم القيامة. والقائل فيما رواه البخاري: أنا سيد الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فخر. والقائل فيما رواه الترمذي: أنا قائدهم إذا وفدوا، وأنا خطيبهم إذا سكتوا، وأنا مبشرهم إذا يئسوا، وأنا شفيعهم إذا حبسوا. والقائل: لم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة، من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة، مصفى مهذبا لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما، وما مسني شيء من أمر الجاهلية. والقائل فيما رواه الطبراني: خيار عباد الله من إذا ذكر الله، وشرار عباد الله المشاؤون بالنميمة، المفرقون بين الأحبة، الباغون للبراء أيضا. والقائل فيما رواه البخاري عن أبي هريرة فيما روي عن ربي جل وعلا: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إن ذكرني، فمن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. والقائل فيما رواه البخاري فيما يروي عليه الصلاة والسلام عن ربي جل وعلا: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنافل الخير حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن أخذ نفس عبدي المؤمن، يكره الموت وأنا أكره إساءته. وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, manyan malamai, manyan shahanai, manyan masu sarauta, manyan attajirai, manyan mutane, yan uwana musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da muka zo nan taro na maulidi da dukkan yan uwa gaba ɗaya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Hakika yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Hakika mun gode Allah ƙwarai da gaske da ya mana wannan babban ni'ima na samun shugaban halitta, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato wani abu ne daban Allah ya ma kyauta, sannan wani abu ne daban ya baka ikon gode masa. Wannan kyautar ba wanda ba ba mu kaɗai aka ba, kowa da kowa. Amma mu da muka taru a nan, mu da ire-iren mu da muke taron maulidi, mu kaɗai Allah ya ba ikon godewa. Shi Allah ba ka gano shi wurin kyauta. Inda kyauta za ka gane Allah, ba za ka gane shi ba, saboda ba wanda bai bawa. Amma wajen wanda ya gode, a nan za a gane wanda Allah yake so. Da yan uwa, mun gode Allah da ya nufe mu da taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gode wannan babban nima da Allah ya mana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato Allah ya daɗe yana kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yadullahi mal'a la tagiduha nafaqatun, alam tarau annahu munzu an khalaqa as-samawati wal ardi yunfiqu alayhin. Yana cewa tafin Allah da baiwa cike yake da kyauta. Kyauta bai rage abin da ke tafin Allah da baiwa. Ba ku gani tun da Allah ya sammai bakwai da kasai kyauta ke zubawa, har yau bai tsaya ba? Amma tun da yake bayarwa kuma har yau bai daina ba, har alkiyama, har gaba da lahira, bai taɓa ba da kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam, ko ba zai bada ba dan babu, ba dan ba ikon yin haka ba, saboda bai hukunta haka a iliminsa da ya gabata ba. Ya gama hukuntawa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu kamar sa alaihi salatu wassalam. Yan uwa, wannan tsari da muke kai na taron murna da godiya na sallallahu, wallahi haka sahabbai suka rayu, su ma haka suke zama. In zama ya kama su, su dai bambanci kowace rana ma ranar maulidi. To amma mu da yake ajizai ne, mun fi su ajizanci, kuma kar mu manta karatun da ya wuce mu gaba ɗaya. Dole mu ware irin wannan rana a shekara don mu taru mu sake muzakara na halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa da mujizozinsa da ɗaukaka da Allah ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato shi kaɗai ne soyayyarsa Alƙur'ani da Allah ya zo ya gaya mana, yan uwa, ba ya gaya mana a matsayin wai ya ce ku san manzon Allah ba ne. Ya wuce nan, ƙalubalantar mu yayi, sai da ya riga abubuwa guda takwas a Alƙur'ani. Duka abubuwan nan ana mutuwa domin su, an sha kashe mutane akan waɗannan guda takwas, har gobe kuma ba dina ba. Ya ƙalubalance mu in muka kuskura muka so Annabi ƙasa da waɗannan ko daidai da su, to wallahi ma gaba da shi gaban ba zai kyau ba. A cikin suratul Tauba ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraktumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakinu tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Duk waɗannan da ne a Ƙur'ani sa guda takwas, ba wanda ba a kashe mutum akan kayan. Ya ce wallahi inda iyayen an sha kashe mutum wajen kare iyaye, da a taɓa iyaye na sai ce gara an kashe. An sha yi ko ba yi? Ko uwa ko uba ko ƴaƴanku, an sha kashe mutum don kare ƴaƴansa. Wai kwanukan ko ƴan uwanku, an sha kashe mutum, ya ce da kashe in an kashe wani an yi kashe, ai gara fara da ni. An sha yi ko ba yi? Wai kwanukan wa zuwa jikun, an sha kashe mutum wajen kare matarsa, ce da a taɓa mutuncin matarsa gara an kashe shi. Wa ashiratukum, an sha kashe mutum wajen kare dangi. Wa ma zai taraktumuha, duk inda ka ga gawar da dan fashi ya kashe, ba ya kashe ta dan Allah bane, ya kashe dan dukiyar mai gawan. Wa amwalun taraktumuha, dukiyar da kuke nemowa, an sha kashe mutum dan dukiya.
Wa tijaratun takshawna kasada, ko kasuwanci da kuke tsoron karyewan kasuwanci. Wa masakin da zauna kai ko gidanku ko filon kwanciyanka ka gyara ka ji daɗi ya fi maka annabi daɗi. To Allah ya kalubalance mu cewa wallahi saduwar ba zai kyau. Yawwa, wannan shine fa annabi Muhammadu. Sannan wannan alqur'ani.